Premier Radio.
Ni dai a farko dai sunana, ko in ce salamu alaikum. Sunana Amal Umar, sannan kuma ina taka rawa ne a matsayina ta jaruma ta fina-finai, kuma wacce nake fitowa a duk karaktan da aka ɗora ni. Ni gaskiya babu wani dalili da yasa na shigo. Kawai dai abin da na sani shine ina da passion ɗin wannan abun. Tun ina ƙarama ina son fim, ina kuma son 'yan fim. To ni zan iya cewa shine kaɗai dalilina, amma ban da haka ban da wani dalili gaskiya. To, a gwagwarmaya dama ko ina ai ana shan gwagwarmaya. Amma ni dai gwagwarmayar da dole ni gaskiya na zo a masana'antar fim a matsayin 'yar gata. Saboda ko da na fara fim ni kowa na so na, iyayen gida na na so na, kowa yana so na. So gaskiya ban sha wasu wahala da zan iya cewa ga wahalar da na sha ba gaskiya. Kuma a ɗan ƙalilan lokaci na yi achieving abin da zan yi achieving gaskiya. Na dai sha wahala, wahala ta kaɗan shine lokacin da ka zo maybe wani yana da wanda yake so a saka a fim ɗin, kai kuma maybe ba kai yake kallo a gurin ba. To shine gwagwarmayar da zan iya cewa ma na ɗan sha. Wannan zai ce a'a sa ta, wannan zai ce a'a bata cancanta ba, wannan zai ce a'a ita nake so dai. Haka irin dai wannan abubuwan. To ni gaskiya ban da shi, babu wani gwagwarmaya da na sha gaskiya. Gaskiya ban san adadin fina-finai na ba, saboda in wasu ma na kaina, wasu ba sa kaina, wasu in na yi kawai shi kenan, wasu kawai da an wuce gurin a wuce gurin. Gaskiya ban san adadin yawan fina-finai. Eh, akwai su da yawa. Kamar yanzu dai recent ina da fim ɗin da nake ji da shi sosai. Zan iya cewa shi ne bakandamiyata saboda fim ne akan mata, rayuwar mata, gwagwarmayar da mata suke sha da kuma issue da muke ciki yanzu na raping da waye waye dai haka. To shi ne role ɗin da na taka a fim ɗin, to shi ya sa ya zama bakandamiya na Aisha. Ita dai Aisha wata yarinya ce wacce take da ladabi, take da biyayya, take da natsuwa, take da tarbiyya a cikin gidansu, amma kuma idan ta fito waje tana ɗan canja character ɗinta. Tana da abokanai da take da su a makaranta da suke ɗan shaye-shaye, amma kuma hakan bai nuna wai ita ta banza ba ce. A gida ina da kirki, amma a waje in na fito shi ma ina da kirki, amma ina da ɗan wannan ɗabi'ar ta shaye-shaye. To har dai aka nuna illolin shaye-shayen a cikin fim ɗin. Daga ƙarshe dai wannan shaye-shayen ya leading aka raping ɗina har na mutu. To wannan shine labarin Aisha. Sai aka ci gaba da faɗace-faɗacen cikin fim ɗin da neman mun fansa da abubuwa dai da yawa a cikin fim ɗin. Nasarori da yawa wanda idan ka ce ma yanzu in ƙirga maka su ba zan iya ƙirga maka su ba. Na ɗaya, akwai nasarar wajen alfarma. Akwai inda idan mutum ya je ya kai bai kai ba, amma saboda wannan sanadiyar fim ɗin sai ka ga ya samu alfarma fiye da mutanen da suke wurin. Wurare da yawa, ko asibiti ka je za ka ga saboda wannan fim ɗin da kake ka samu alfarma. Banki ka je, abubuwa dai ko na layi da za ka iya bin layi, sai ka ga kai saboda wannan fim ɗin da kake ka samu alfarma. Na samu nasarori da yawa da yawa a rayuwata. Na samu ɗan kuɗin da zan ce na fi ƙarfin in ce a bani. Ina iya ma kaina, ina yi wa wasu ma wanda suke ƙasa na, ina iya yi wa 'yan uwana. To ka ga wannan babban nasara ne. Na gode Allah na samu nasarori da yawa wanda ba za su iya misaltuwa ba. Kaɗan na baka daga cikin nasarori. Kaga kamar ni ban fara fim ba sai da izinin mahaifiyata, sai da izinin mahaifina. Sannan kuma duk daren duniya idan ka ga ban kwana a gidan ba, to tafiya muka yi wani gari shine zan kwana a waje. Amma duk daren duniya komai daren da zan yi a location zan koma gida. To kaga da sanin iyayena. Ya kamata yara mata matasa idan suna son su yi fim, akwai ways ɗin da zaka iya bi, musamman in kana da fahimta da iyayenka, su fahimci cewa abin nan kana son yin shi ne. So kuma mace ita in tana son yin abu, once ta nuna dagiya, to iyaye su ma ya kamata a ce su gane cewa in tana so kawai su yi haƙuri su bata, saboda ƙarshe dai maybe in aka ce an bata ta yi fim ɗin, sai.
A ce ai za ta zama 'yar iska, za ta lalace, za ta yi abubuwa. Akwai 'yan mata da yawa da ba fim suke ba, amma suna abubuwan da wallahi 'yar fim bata isa ta yi ba. Amma ba a kallon wannan. Amma su 'yan fim saboda rigar da suka ara suka rataya na fim, to idan mace ta yi abu kaɗan sai a rinƙa kallon wannan a matsayin rashin tarbiyya, rashin waye. In ka je hotels da yawa, kafin ka ga 'yar fim maybe guda ɗaya, ka ga yara mata waɗanda ba 'yan fim ba sun fi 100. Amma mutane ba sa duba da wannan. In ka je irin gurare joints waye-waye, saboda su 'yan fim ma suna ƙoƙarin kare kansu daga irin wannan abin saboda su an san su. To ƙalilan ne suke kuma dama in ana society ba ma na fim ba. Dole sai ka samu gurɓatattu, sai ka samu kuma nagari. So ya kamata 'yan mata masu son su yi fim su yi pushing, tunda suna so su yi achieving wani goal ne. Su yi pushing kuma su lallaɓa iyayensu, su samu fahimta da iyayensu har su ba su su shigo. Amma ba wai ki taso ki zo ba. Ke kanki idan kika zo ma ba ki samu albarka ba. Amma idan kika nemi albarkan iyayen suka amince, za ki fi ganin abin da kika zo nema kina samun shi ba tare da wata matsala ba. Gaskiya ni dai na gama samun abin da nake so. Fim ne, na yi fim, na ji yadda ake ji, na ga yadda ake ji. Gaskiya babu abin da nake so yanzu a rayuwata sama da na yi aure. Shi ne plans ɗina na gaba kuma shi ne abin da nake roƙo Allah ya zaɓa min mafi alkhairi. To fata na ga masoya shine ina musu fatan alkhairi, sannan kuma muna godiya da yanayin soyayya da soyayya dai da ake nuna mana wanda kuɗi ba sa iya siya. Don akwai mutane da yawa da za ka gani idan ma a ce don ba don fim ɗin nan ba ne ba, ba za su kula ka ba. Amma saboda fim ɗin sai a nuna maka soyayya kamar rasa meye dalili. To gaskiya muna godiya sosai kuma ina ma kowa da kowa fatan alkhairi.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.